Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da kama wani tsohon banza mai suna Bala Muhammad, wanda hotunansa suka yaɗu a social media a 'yan kwanakin nan, inda aka gan shi a cikin hotuna daban-daban, wanda da kansa ya ambaci cewa hotunan da ya yaɗa sun kai hotuna 30 a social media na mata, akalla mutum 30 kenan, waɗanda ya harkar watsewa da su a baya. Wasu ma na ikirari, kamar da za ku ji a cikin hirar da aka da shi, sama da shekaru 20 aka ɗauki hoton, wasu shekaru 10, wasu ƙasa da haka, tun lokacin matan ba su da aure kamar yadda ya faɗa. Yanzu kuma saboda nufin tozarta ga waɗannan mata, duk da yake ya ikirarin cewa ne da niyyar nishaɗantar da kansa, a taƙaice ya jahilci addini, ko dai ba ma guje ne ko kuma wani addini yake bi daban, amma dai yana jingina kansa da musulunci a shafin sada zumunta Facebook, yana amfani da suna Bala Muhammad. Ko da ya ikirarin musulunci, ayyukansa suna nuni da akasin abin da addinin musulunci ya koyar. A cikin waɗannan hotuna an ga tashin hankali, yayin da wasu su ma tsirara tsirara suke, kamar da za mu saka muku wasu daga cikin waɗannan hotuna domin ya su zama darasi ga sauran mata waɗanda suke bin mazan banza. Waɗannan mata sun yi wannan kwaɓa, wata sama da shekara 20, wata shekara 10, wasu shekaru ƙasa da haka, suna ganin abin ya wuce, a ɓoye akai, amma ƙarshe wannan mutum ya zo ya tozarta su, ya fallasa su bayan ya ɗauki waɗancan hotuna. Ta yiwu sun riga sun yi aure, wata ta kama kanta tana, wataƙila ma ta ɗauki suruki yanzu, yayin da wata tana gidan miji tana fankama, kwatsam sai ga hotunan ta sun bayyana tare da wani shaidani a social media a lokacin da take bariki. Kaga wannan ya isa ya zama darasi ga mata waɗanda suke bin mazan banza. Duk mutumin da zai je ya ɓuya ya riƙa aikata abin da ya ga dama ba tare da duba wato ko hukuncin Allah ba, to fa idan Allah ya so zai iya fito da abin da ya aikata na ɓanna san da ya ga dama, ko da ta hanyar da baya so ne, kai ta inda bai taɓa zato ba. Shine wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, wato abin da ba su taɓa zato ba ya bayyana a gare su daga Allah, wato Allah ya ballo musu ta inda ba sa zato. Da haka wannan shine abin da ya faru ga waɗannan mata, wanda haka mummunar kaddara ce a wajen su da mazan su da ma ƴaƴan su. Shi ko wanda abin ya shafa bai ma ɗauki abin a komai ba. Gabanin mu saka muku bidiyon, idan za ku iya tunawa, Alfurqan mun yi shirye-shirye game da Adnan Oktar. Adnan Oktar wani mutum ne da aka yi a ƙasar Turkiya. Shi ma halinsa ɗaya da wannan, ko ma ya fi wannan sheke a bambancin kasancewar wancan yana da kuɗi, wannan talaka ne. A bayan kasancewar wancan bai kuɗi, abin takaici shi yana ma da ilimin addini, amma daga baya ya lalace, yake tattaro mata, wanda mun yi shiri a kansa, wanda ƙarshe gwamnatin Turkiya ta yanke masa, ina ji ko shekara 10,000 ne, dubunnan dai shekaru aka yanke masa ta dalilin abubuwan da yake na shedanci da mu'amala da mata, wala Allah da magiya. Bari mu kalli wani ɓangare na bidiyon Adnan Oktar gabanin mu saka muku bidiyon Bala Muhammad, don ku auna tsakanin su ku gane cewa a ko ina akwai 'yan iska, akwai wanda suke fadda rai da rabon lahira, suke ƙoƙari su cinye rabon su na can a nan duniya. Sai yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine Adnan Oktar, wanda al'amarin sa yake kama da na wannan mai suna Bala Muhammad, kuma ƙarshe shedancin sa ya kai ga an yanke masa dubannan shekaru. Duk da ke sai da aka bi matakai na hana shi, lokaci bayan lokaci an sha ɗaure shi, amma bai daina ba. Ƙarshe shine aka yanke masa a shekara, ina ji 10,000 ne ko 12,000. A taƙaice dai an yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. To da wannan ne muke ganin idan wato gwamnati ta bi matakai na hukunta wannan mutumin bai daina abin da yake ba, shi ma ya kamata a ɗauki mataki na ɗaure shi tsawon dubannan shekaru kamar da aka yi wancan, domin kuwa halin su ɗaya. Bari mu kalli wannan bidiyo na wannan shaidanin mutum wanda ya cika social media da abubuwan da suka tashi hankalin mutane.
Daga bisani sai mu yi faɗi darussan da za mu iya zaƙulowa akan wannan bidiyo kai tsaye.
Tunda ni da na yi shi akan faranta raina ne kuma da nuna kaina da 'yan matana, to amma kuma abin ya zama to akwai waɗanda ransu ya ɓaci. To maimakon su je su ce mini in share, ba su ce ba, sai suka nuna ransu ya ɓaci. To ko wasu ne ke tunzura su, amma ni ina ba da haƙuri, ina ba su haƙuri, su waɗannan 'yan matan nawa har da iyalansu gaba ɗaya, su yi haƙuri don rayuwa kowa da irin tasa. Ni ina rayuwa ta 'yanci ne dan
على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina yi kowa gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuke gani, muna tare da wani wanda ake kiransa Bala Muhammad, wanda kwana biyu musamman a yanar gizo yadda labaransa suka yadu, suka yi yawo a duniya ga baki ɗaya, na wasu hotuna da ya posta a shafinsa, wanda shafin yake biyarin suna Bala Muhammad, na wasu mata da ya postin, mata da yawa, kusan zan ce sama da 30, da sunan 'yan matansa, wanda ya postin ɗinsu a wannan shafuffuka, wanda wannan abu gaskiya ya tada hankali, ya jawo cece kuce da yawa, musamman la'akari da ya yi ikirarin shi ɗan jihar Bauchi ne, kuma Bauchi kowa ya sani gari ne na addinin Musulunci, gari ne na shari'a, wanda irin waɗannan abubuwan bai kamata a ce sun faru ba. Amma alhamdulillah, cikin ƙoƙarin da wannan na Hizba, wannan command namu na Hizba ta yi ƙarƙashin hukumar shari'a Musulunci na jihar Bauchi da taimakon hukumar 'yan sanda na jihar Bauchi, mun yi nasarar cafke shi, wanda yanzu haka yana hannunmu, bayan su 'yan sanda a janibinsu sun yi nasu binciken. Yanzu haka yana hannunmu, muna kuma kan bincike na abubuwan da dalilai da kuma alakansa da waɗannan matattaki da ya posting ɗinsu a social media, wanda kafin in ci gaba zan ba da dama ku ji daga bakinsa na dalilan da ya sa ya haka da kuma asalin ma shi wane ne shi tukunna. Wannan shine yanzu za ku ji daga bakinsa. Malam Bala. Yawa.
Ka kaɗan kalle mu kaɗan.
Da Shekarunka da garinka da kuma dalilin da ya sa aka kawo ka.
Ba bar su ɗan dawo baya kar ya kar hankali. Mu je.
A dinga yin tambayoyi. Sunana Bala Muhammad, ni mutumin Dass ne, a wato karamar hukumar Dass nan jihar Bauchi, Najeriya.
Gashi ka kasance a nan hukumar shari'ar Musulunci ta jihar Bauchi. Me yasa aka kawo ka?
To, abin da ya sa aka kawo ni nan a nan hukumar shari'a ta jihar Bauchi, wato saboda hotuna ne waɗanda abokaina na Facebook suka tono, wanda da na yi su tun shekara 10 da suka wuce, waɗansu 20 ma, kusan 20, da ni da mata da nake nema saboda nishaɗi da ɗan nuna farin ciki na na rayuwar nishaɗi da nake ciki. To shine sai wasu suka tono kwanan nan. To she kuma dai ya kasance ya soya daga hankalin waɗansu matan ko kuma a'a, ko waɗansu da suke waɗansu suka tunzura su. To sai ya kasance aka kawo ni nan cewa ransu ya ɓaci.
To yanzu kana nadaman wannan abin da ka aikata ko kuma ya?
Eh, a tunda ni da na yi shi akan faranta raina ne kuma da nuna kaina da 'yan matana. To amma kuma abin ya zama to akwai waɗanda ransu ya ɓaci. To maimakon su je su ce mini in share, ba su ce ba, sai suka nuna ransu ya ɓaci. To ko wasu ne ke tunzura su, amma ni ina ba da haƙuri, ina ba su haƙuri, su waɗannan 'yan matan nawa har da iyalansu gaba ɗaya, su yi haƙuri don rayuwa kowa da irin tasa. Ni ina rayuwa ta 'yanci ne, ɗan adam yana 'yanci, secular life, ba rayuwa ta ainihin na addini nake ba, ina rayuwa na 'yanci ne.
Ka ce 'yan matanka, akwai zargin cewa akwai matan aure a cikin waɗannan 'yan mata da ka yi ta sa hotunansu. Ina gaskiyar wannan al'amari?
To ni dai na san hotuna, ai hotunan wasu ya kai shekara 20 da ya wuce, waɗansu kuma shekara 10, waɗansu kuma na ƙarshen shekara 6 ne. To amma waɗannan matan Lokacin da muke tare da su ba su da aure.
Dukkansu?
Yawwa, duk ba wanda take don tana da dama ta faɗa tana da aure a lokacin. Ni kuma na san ina aiki da hankali, ba za ta ba zan kira matar wani sai dai bata gaya min ba.
Matan nan suna da yawa, wata hanya kake bi wajen shawo kansu har ka samu nasara a kansu haka ga ka ga?
Eh, suna da yawa kan. To yadda nakan shawo kansu, wani ma ya tambaye ni ce wato akwai da za ka lallashe su a yi ma, akwai approaches kala kala. Kana ganin ajin yarinya ko ajin mace, in wani irin aji ne ka ɗauke ta, to ka san irin tunkaran da za ka mata, za ka gaishe ta, za ka kuma farkon ka san yadda za a bari in tambaye ki ko wani abu haka saboda ta tsaya ɗin.
Kana da iyalai?
Sai ku na?
Kana da iyalai?
A ban da iyali ban.
Baka da mace ko ɗaya?
Abin mamaki, ban taba aure ba saboda wasu dalilai har yanzu, saboda da na fi son sai na gama digiri ɗina na fara aiki. Na gama na fara aiki, na fara nema, sai aka yi tafin ƙarfi na kan 'yan matan da nake nema saboda saboda wasu saboda wasu
To yanzu kamar 'yan uwanka misali da ƙanne da yayu da baffanu da dangi da suka ga wannan abun, ba ka ji wani abu na cewa misali ko ka ɓata sunan danginka ba?
Oh, ni ne? Eh, wato wani yaya na ya kira ni ma kwana kamar 3 da suka wuce, ya min magana lalle cewa sun ji labarin hotuna na da mata na kewayawa. To wani kani na ma ya kira ni ya min magana shi ma haka. To su ransu ya ɓaci, amma sun daɗe sanin rayuwata, saboda ni ko tun dama in dai sha'anin abubuwa rayuwa ta addini ne, ban cika zama a irin ta addini.
Daga ƙarshe, tunda waɗannan hotuna sun riga da sun baza ko'ina, an riga da an gani, kuma yanzu ga ka a gaban hukuma, kuma da alama gashi shekaru ya cin maka, za a iya cewa ka ɗiga ɗan ba ka daina wannan abun har abada kenan, ko kuma akwai wata sauran rayuwa da kake ganin za ka ci gaba da yi?
Eh to, na san shekaru sun tura da sauransu, amma tun da ban yi aure ba, ina da niyya dai ko yaushe ko har yanzu ma, duk da bakarar da na yi ban yi auren ba, ina so da in sake aure, duk da na fara tsufa, an samu guda 'ya'ya biyu, amma cututtukan zamani su suke hana ni. Cututtuka ya ce za ka iya zaɓen, ba wai sun hana ni ba, amma nake samun wahala wajen zaɓin wadda cututtukan zamani. Shi yasa kuma da yake na tsufa da yawa, ba da yawa ba, na fara tsufa, na fi son wadda take aiki. Na fi son wadda take ta yi makaranta, tana aiki, saboda in muka zo muka sami yaya, ko na tsufa da yawa ko na mutu, sai da ci gaba da kula da 'ya'ya.
Shin yanzu ka da na sanin abin da kai?
Eh, gaskiya na yi dana shi ina da na sani ta ɓangaren cewa saboda ina da na sani din wa kamar mutanen mu, al'umman musulmai da mutanen mu na arewa, wanda su addini bai yadda da irin wannan abubuwa. To ni da yake rayuwa na shi na yanci ne, shi yasa ne.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, sauraron da aka hira da wannan tsohon banza, kuma mun ji bai ma taɓa yin aure ba kwata-kwata. Ga dukkan alamu ya yanke tsammani da wata lahira, yana ƙoƙarin kawai shi ƙyaya ne, yana ganin an tashi duniya babu wata rayuwar. Da yawa daga cikin irin waɗannan masu gafalalle zuciyar su ne suke zakewa irin waɗannan miyagun ayyukan, kuma sun kuskure, domin mutuwa kaɗai ta ishi mutum darasi. Bayan da za a riƙa mutuwa ka ce babu inda za a je. Tun da ka zo duniya kake gani ana mutuwa ana haihuwa. To fa inda ake tafiyan nan wani guri ne da kai ma za ka je, kuma idan ka je can dole wata rayuwa ce. Ba zai ka ce kawai shikenan rayuwa ta ƙare ba. In banda haka to da babu hikima wajen haihuwa da mutuwa. Da haka bayan mutuwa akwai tashin alƙiyama, akwai hisabi, wanda alkhairi ya tafi aljanna, wanda ya sharri ya tafi wuta. A game da waɗannan abubuwa da yake aikatawa akwai darussa sosai ga mata da ma masu neman aure kai tsaye. Na ɗaya, wannan ya isa ya zama darasi babba ga mata masu bin maza. Mace da jarabar son kuɗi take iya ajiye mutuncinta ta bi maza, to wannan zai mata darasi. Duk da yake na ikirarin cewa ya hotunan sun tsufa a baya, to amma dukkan matan da ya haɗa hotunan su, in ka bibiya zaka samu ba mata ne da ya haife su. Dukkan su waɗanda a shekaru ya haife su ne. In ka dube shi ka dube su, za ka fahimci alaƙa ce da ta kullu ta fasikanci ta dalilin kuɗi kawai. Ga dukkan alamu wannan shaiɗanin mutum yana iya biyan mace ko nawa ne don ya lalata da ita. To kaga kenan idan mace fasika ce makwaɗaiciya, ya za ta je ta kai kanta wajensa, shi kuma wannan ɓanna da ita ba fa zai bari abin ya wuce ba. Ba zai bari ya wuce ya tafi a banza ba, sai ya ɗauki hoto ya adana, wanda daga cikin manufofinsa shine lokaci zai zo da zai fallasa su, yaɗa su a social media. Wanda da yawa daga cikin masu irin wannan, wani ma an ka bibiye shi sai ka samu baya rasa alaka da wasu ƙungiyoyi na sharri waɗanda suke son yaɗa baɗala, waɗanda suke ɗaukar nauyinsa don su gurɓata al'umma, su yaɗa sharri a cikin al'ummar musulmai, domin an sha samun irin su, bincike kuma ya kai a gano cewa 'yan kwangila ne. Da haka shi ma dole a tsananta bincike a kansa, Waɗanne manufofi ne suke sawa yake yi? Wasu ne suke ɗaukar kwangilarsa daga waje yake yin hakan domin ɓata tarbiyyar 'ya'yan musulmai da ƙoƙarin ɓatawa a al'ummar musulmai rai, ko a'a, ya je wajen wani boka ne aka bashi wani sihiri aka ce sai ya irin waɗannan abubuwan sannan buƙatarsa za ta biya? Ko ma dai menene, yana da kyau a tsananta bincike a kansa. Haka wannan ya isa ya zama darasi ga mata masu bin maza. Abin da kika yi sama da shekara kaza, yanzu gashi an taso da shi ta inda baki a zato. Darasi na biyu da zamu ɗauka a cikin wannan labari shine, a cikin labarin da shi wannan mutum ya bada, ya ambaci cewa in ya je neman aure ana kasa shi. To lokacin da yake ta neman aure ana kasa shi, ƙarshe sai fasa auren, sai faɗa neman mata. Wataƙila da ya lissafi ya ga an ƙi auren su ne, sai yake ganin cewa to bari ya bi ta hanyar da ba ta aure ba, ko ma ya ne ya more mata yadda yake so kala kala sama ma da na auren. Shi yasa ya rayu akan irin wannan hanya ta alfasha. To da yawa irin wannan baya zama mafita. Ko da mutum yana tunanin cewa dan bai samu aure ba da haka bai ya kauce hanya, to babu abin da haka zai janyo masa sai dai jefa shi cikin bala'i. Kamar mace ce ta je Allah ya kawo mijin aure, sai magana ta lalace, ƙarshe tun tana haƙuri har ta je ta faɗa cikin alfasha. To babu abin da hakan zai janyo mata sai bala'i, domin shi ba zai na ikirarin yana da cututtuka, kuma matan da ya hulɗa da su Allah kaɗai san nawa ya zuba cuta. Haka zalika su ma Allah kaɗai san a jikin wace ce ya kwashi cuta yake ci gaba da yaɗawa a duniya. Da haka dole za a iya zargin ma daga cikin manufofinsa akwai manufofin yaɗa cuta a cikin mutane, domin da jimawa muna jin labarin masu ɗauke da cuta mai garkuwar karya garkuwar jiki suna ƙwari suna yaɗa ta a cikin waɗanda ba su da ita. Akwai waɗanda da gangan ma mata waɗanda suke da cutar ƙanjamau suke neman makwaɗaitan maza waɗanda suke mabiya mata masu raunin imani, suke neman su kyauta ma ba don wata manufa ba sai dan su dilmiyar da su, su jefa su a cikin wannan cuta. Idan sun samu wannan cuta, shikenan buƙatar su ta biya. To shi ma wataƙila yana da irin waɗannan manufofin. Darasi na gaba da zamu ɗauka shine wajibi ne hukuma ta riƙa gaggawar bibiyar abubuwan da suke faruwa a social media tun daga lokacin da ya fara yaɗa waɗannan hotuna. Bai kamata ma a bari abin ya yaɗu ba. Inda a ce tun farko, sakin na farko misali, waɗanda suka ga hotunan sun yi sauri sun yi reporting, kuma hukuma ta yi gaggawa ta bi mataki, za a kama shi tun kan abin ya bazu. To amma yanzu abin ya fi sati 2 fa yana yawo, kuma ya kai wata yana yi. Ni dai daga sanda na gani yanzu ina ji an yi sati 2. To kaga ɓanna ta yaɗu, wanda waɗannan mata ɓoye hotunan sai yanzu ba zai amfani ba. Dan mu ba mu sa ba, wannan ba zai hana kuma wasu su sa ba, kuma ba zai hana ga waɗanda suke yawo a social media ba. Da haka hukuma ta ɗauki darasi wajen bibiyar irin waɗannan mutane tun gabanin irin su yaɗa sharrin su. Daga cikin darasin da zamu ɗauka a cikin wannan labari shine darasi ga iyaye. Wajibi ne uba ya san yarsa in ta fita ina take zuwa, wajen wa take zuwa, idan ya ga kuɗi a hannunta waye ya bata. Don waɗannan matan yana ikirarin lokacin ba su da aure. Kaga in yayi hulɗa da su yana ba su kuɗi ne. Da a ce irin waɗannan matan, duk macen da ta zuwa babanta da kuɗi zai tuhume ta akan ina ta samo, to gobe za ta ji tsoron ta nemo kuɗi ta irin wannan hanya. Ta ma sa musu ido ake. Abin takaici ma wasu iyayen su suke angiza 'ya'yan su don su samo musu abin da za su kai bakin su. Saboda haka akwai darasi sosai game da labarin wannan mutum. Daga cikin darasin da zamu ɗauka shine mutane su riƙe hanyar aure. Babu wata hanya da tafi kusa da tsare mutunci, ba ma kusa ba, ita ce haƙiƙanin tsare mutunci, ita ce haƙiƙanin zaman lafiya irin aure. Yanzu shi wannan bai taɓa auren mace ko ɗaya ba, amma ya yi lalata da mata ga sunan sama da guda 30. Ta iya yiwa da a ce mace ɗaya garas ya je zai yi ta biyu, a samu wasu suna ci masa sabula, suna ganin zai takura kansa ne. Kaga ba shi da kuɗin da zai auri mace ɗaya talfa, amma yana da kuɗin da zai je auri nemi matan maza har guda 30. Kaga wannan shi ma darasi ne cewa mutane su riƙe hanyar aure. Haka zalika mutane su ɗau darasi a riƙa sauƙaƙa hanyar aure, domin idan mutum ba shi da kuɗin aure ya yi tsada, to fa zai iya bin hanyar alfasha. Ai alfasha za ta yi masa arha, ƙarshe zai iya bin hanyar da ya ga dama ya je ya riƙa aikata alfasha, wanda hakan taimaka shaiɗan ne a kansa, taimaka shaiɗan ne wajen rusa al'umma. Da haka dole ne a rage buƙatu a cikin aure, a rage dogon buri, a rage al'adu, a sassauta wato sadaki, a sassauta komai, kada a tsawwala ta yadda tsawwalawar za ta kai mutane su kasa yin aure har mutum ya je bauɗe ya bauta ta hanya. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.